Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hafsa Abdullahi, na fito daga karamar hukumar Ungwaggo Gayawa, ƙarshen titin Badaru. Mu dai matsalolin da suka fi damun mu gaskiya hanya ce. Magana ta gaskiya hanya ce. Ba mu da hanya. Yanzu ruwa nan idan za mu siya sai dai mu dinga ebo ruwa kamar matan wani gari. Ba mu da masu ruwa, mun kira su ba za su kama mana ba sakamakon layin mu ya lalace. Ruwa ba mu da hanyar ruwa. Ba mu da hanyar ruwa. Ruwa har cikin gidajen mu shigan mana yake da damuna. Idan dare yayi aka yi ruwa, mazajen mu suka tafi kasuwa, to fa sai dai su samu wani gurin su fake, mu da su sai da safen Allah ya kai mu. Ba hanyar da za su shigo gida. Mazajen namu kuwa ba hanyar da za su shigo gida. Mata ko idan suka je unguwa suka dawo haka za su dinga ba da 50 ana musu fito a samu a tsallake da su, a tsallakar da su saboda ruwa. Ba mu da hanya. Idan naƙuda kake yi yanzu nan da zan haihu wata 4 da suka wuce, sai lallaɓawa dai da kafata na je gidan likita saboda ba a daidaitan da zai shigo cikin layin mu ya ɗauke ni ya kai ni asibiti. Ba muna da asibiti, to ba hanyar da a daidaita zai shigo ya ɗauke mu. Asibitin da muke da shi nan na Gayawa ne, kuma su sai mun yi tattaki mun je asibitin Gayawa. Mai naƙuda ko ina ta ga kwalitin da za ta je ta tafi asibiti? To a daidaitan da zai zo ya ɗauke ta ba hanya, ba hanyar da zai ɗauke ta, ba hanya, ba ruwa, muna matsalar ruwa, ba wuta. A unguwan nan ko falwaya ƙwaya ɗaya ba mu da ita, barantana mu samu hasken wuta. Ba ruwa, ba wuta, matasanmu ba aikin yi sai sace-sace. 'Ya'yanmu ga su nan a zuba kuna ganin su birjik, ba makaranta. Ba makarantu. To makarantu da muke da su na islamiyya babu makaranta tsayayyiya. Idan ruwa ake yi yaron ka sai dai mu je mu taro 'ya'yanmu. In muka ga hadari ba su ba makaranta. Sai Allah ya sa hadari mun ga ya baje ko kuma an ɗan yayyafi an ɗauke. Kana fargaba ruwa yana tafiya da yaran mutane. Ka ku ai ba za ka saki yaro ba.
Mu abin da idame mu ba mu da hanya. Ko mai a daidaita muka ɗauko wani ma faɗa ake da shi. Idan mun ta wani tsoho ne ya ringa faɗuwa kenan a hanya. Idan ruwa ya tashi ya dai mu tattara 'ya'yanmu mu koma cikin gida muna ƙoƙari ruwa zai ci mana 'ya'ya. A taimaka mana don daraja Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku da Allah ya horewa kuke taimakon jama'a, ku taimaka mana domin daraja Annabi. Unguwa ba mu da hanya daga titin Badare zuwa kwana huɗu hanya ta tsaya. Duk wanda zai zo mai a daidaita ba zai yo nan ba. Su ƙara mana kuɗi, mu kuma ga mu talakawa ne muna da ƙaramin ƙarfi. A taimaka mana don hasken Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan damina ta yi ba mu da sakewa, da rani ba mu da sakewa, ga sauro. Allah ya taimake ku, ku taimaka mana.
Gaskiya matsalar nan tana ci mana tuwo a ƙwarya sosai. Ƙananan yaranmu da yaranmu da iyayenmu tsofaffi suna shan matsala akan wannan. Tunda a yanzu wannan gurin da ka tsaya da nan gurin idan ana ruwa sai an yi wa fito 500, 200 haka ake fito da mutane a ruwa a nan gurin. Magana ta domin Allah a taimaka. Babu hanya. Ni kaɗai ce aka na tare a unguwan nan, kuma ina na duk wannan gidajen ya faru a nan gurin. Saboda haka wannan ina da shekara 13 a nan. A nan gurin. Saboda haka nan gurin ba hanya. A taimaka mana lungu-lungu, gashi in aka shiga za a gani babu hanya. Ƙofar gidanmu duk ya zaizaye, tituna duk sun zaizaye. A taimaka mana ƙaramar hukuma da wannan duk a taimaka mana da Allah.
Akalla dai an kai akalla fiye da shekara 15 ana neman wannan hanya ba a same ta ba. Kuma tsakaninmu da 'yan siyasa nan wasu ma ba san unguwar nan ba. Idan aka je gabansu akan batun maganar hanya, tamfar kamar magana ta taso sai ka gani an watsar da mu, ba a yin komai a kansa. Jama'a suna fitowa su yi tururuwar zaɓe domin suna laliban wanda zai musu. Suna fitowa mata da maza a zo a yi zaɓen nan domin me? Domin ana ganin yau idan wannan ya riga ya sauka bai ba, wanda ya hau ana sa rai zai to shi ma kuma zai kwatanta kamar irin yanda wancan ɗan uwan nasa ya tafi. To halin da muke ciki kenan. Domin akwai ɗan majalisa wannan na baya bayan nan wanda ba za mu manta da shi ba, ana ce masa Sani Wakili. An zauna da shi, ya biyo hanyar nan sau ɗaya da mutane, an tsaye da shi, an koka masa abin da yake tafiya, amma babu abin da aka watar kamar irin yadda 'yan uwansa na baya suka yi, to shi ma haka ya aikata har yi zuwa yanzu babu abin da aka yi mana. Saboda haka muna roƙon ita wannan gwamnati mai alfarma a taimaka mana a yi mana hanyoyi.
Akwai mana asibiti domin mu ma mu shigo cikin jama'a.
Musamman suka zo suka ce mu zaɓe su, za su zo su yi mana gyaran hanya. Ba har yanzu ko da ruwa zai ci mu, ba su san su ce mana a'a, bari mu je mu ga wa'incan me suke ciki ba. Kullum sai dai in sun tashi zaɓe za su ce mu zaɓe su, za mu yi musu. To mu kuma in dai haka za su yi mana, gaskiya mun ce babu maganar zaɓe.
To ko ba ku zaɓe su bane a wancan?
Ba abin da ba mu yi ba, duk mun yi zaɓen mu, kuma mun yi zaɓen mu, kuma da aka tashi gidan sauro sai dai muka yi ta kai 'ya'yan mu asibiti da jikokin mu, ba mu da gidan sauro. Mun suka samu kawai sai su raba. In abu aka kawo sai dai mu ji an ce ai gidan wani ga su can unguwa an raba, mu ba a san da mu ba. To mu a wani hurja muke? To ai zaɓen mu ya zama na banza. Gara mu daina zuwa muna fito mu zaɓen, kawai mu samu yancin kanmu, mu mu haƙura mu dawwamar mu Ubangiji da Allah aza mu. Kasuwa za mu je kasuwa mu yo siyayyan kaya don mu zo mu samu yancin da za mu ci da 'yan 'ya'yanmu, mu dan samu abin rihin asiri. Ba taimako, ba gudunmawa, tallahin da ake bawa sai dai mu ji an ce an badi a wani wuri, mu ba za a ce da mu ba. In mu mun yi kokuwa mun dan samu tallahin, mun zo mun hada mun yi, mun zo mun sana'an can, kuɗin mota ma zai kare, ba motar da za ta shigo mana. Duk muka ce titin Badar ya kaji an ce ka Allah ya kiyaye, me za mu je mu yi a nan? To sun san da haka ne suke kawo mana mu zo mu yi zaɓen su, sannan su meshe mu a baya.
Dan mutane da yawa za ka zo kai ko a daidai sun ruwa ya taba tafiya da shi a wannan hanyar ta Ƙwarai kuwa, wannan hanyar ruwan da kake ganin ta nan, idan damuna ta zo, masu kura ma da suke ɗebo ruwa suna ɗan kawo mana, muna siya muna wucewa.
gaba ɗaya.
To ruwan yana ƙwace musu kuraye, yana tafiya da su. Sai dai idan akwai mutane da yawa a yi ƙoƙari dai abin da aka samu, ko jarkokin ko kuras, a samu a ɗan cicciro musu. Amma in ba haka ba duk ruwa tafiya yake da su. Kaga dai yanda gurin yake, to mutane ma tafiya zai da su wannan. Saboda haka idan aka yi ruwa nan gaba ɗaya mutane ba sa wuciya. Saboda haka muna neman taimako ga wajen gwamnati mai adalci, musamman ma shi wannan gwamnan. Amma dai mu ga mu a bakin gari, amma kuma mun zama muna nesa da gari.
Kuna cikin gari?
Muna nesa da gari, ina cikin gari ba hanya. Wanda idan ruwa ya zo yanzu kana ko ina ne ma ka shiga tashin hankali. Dole kai haƙuri sai ruwan ya janye sannan ka ɗauko hanyar unguwarku, amma baka da wani hanyar da zaka ce zaka zagayo. Nan ka biyo zaka biyo ta Rimin Kebe, nan ma ba hanya, ruwa zai tare ka. In ka biyo ta Kwana Hudu, nan ma ruwa zai tare ka. Saboda haka muna neman da Allah da Annabi gwamnati ta taimaka mana a zo a samun mana da wannan hanyar, tunda hanyar ba wata doguwa ba ce, duka bata wuce kilomita 3 ko 4 ba. A taimaka mana a zo a yi mana wannan hanyar da Allah da Annabi.
Abin da ya fi damun mu ƙaramar hukumar 'Yan Gwaggo a wannan titi na Badar, gaskiya rashin hanya. Saboda tun da rani ma kafin damuna ta yi, yanayin lalacewar hanya yana sawa manya, yara, mata, maza, ba babba ba yaro, ana faɗuwa a tafiya a kafa ma kafin ma a kai ga abin hawa. Don ni gaskiya akalla ba a ƙasar ba, a rana kafin na fita kasuwa, idan garin Allah ya waye, ina iya ganin akalla mutum 50 akalla wanda sun zame faɗuwa, wanda zai faɗi, wani ya tashi daidai, wani ma ya kuka, wata babban mace ce ma sai an ɗaga ta. Sannan na biyu, ababen hawa da muke hawa, wanda suke hawa irin su a daidai sau haka na haya, wasu da yawa za su je unguwa, in dai an san nan za su zo, to mafi yawan ababen hawa ba sa ɗaukan su saboda yanayin rashin hanya. Gaskiya ɓangaren rashin hanya ana wani hali sosai. Muna neman agaji a gurin gwamnati a game da wannan. A rani ma kenan kafin damuna ta zo. Idan damuna ta zo, da zarar an ce an yi ruwa kuma, to babu wata ba hanya ma za a ce a taƙaice ba hanya, tunda sai an jira ruwa ya janye. Idan aka yi wannan jiran, akalla ana minti 20 zuwa 30 kafin ruwa ya janye a samu inda za a wuce. To a hakan idan ruwa ya janye a wajen wuce wannan, a ya janye din ma yakan iya tafiya da adaidaita sau da mutum a ciki.
Alal hakika wannan unguwa tamu ta Zango muna fama da tarin matsaloli, musamman kamar abin da ya kama da zaizayewar ƙasa da kuma rashin hanyar magudanar ruwa. Inda da akwai magudanar ruwa, hakika ruwa inda da damuna ya kasance an yi ruwa, za mu ɗan samu sauƙi. Amma da damuna idan ka zo wannan unguwa tamu, kai ka ce ma wani ɗan ƙaramin teku ka zo.
Me yasa?
Hakika ruwa za ka ganta ko ina yana kwarowa.
Kwale-kwale kuke sa
Mu da za mu samu kwale-kwale, gwamnati za ta taimaka mana, da alhamdulillah ma za mu ce za mu kai mu kawo. Don tsofi da manya suna shan wahala kan wani hanya. Motocin ma da za su ɗan ziriya su kai ɗan wani abinci da sauransu haka da suke kai mutanen da suke can lungu, da su ma za su ce alhamdulillah.
Gaskiya to iyaye mun yi kaga tun lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje mun zo na wuce gaba tun daga nan har cikin titin Badaru an yi hotuna duk na ramumukan nan, amma ba wani abu da biyo baya a kai. To yanzu dai a hawan Abba Kabir an zo nan hanya an auna ta ya kusa biyar, amma ba wani abu da muka gani har yanzu. Muna nan dai muna saurari.
Kuna yin aikin gayya?
Gaskiya aikin gayyan mu ɗaya dai mu je mu nema ga gurin na gaba da mu, mu kai musu kuka a zo a auna, amma dai har yanzu mu ba mu ga wani abu ya abu nan ba. Sabida nan in ka ɗauka nan ko ƙasa ka zo ka zuba ruwa yana zuwa zai abu nan ɗinta. Yanzu damuna ta zo nan gurin bayan da za a yi ka zo ka haura nan. A nan mata za ka ga sun cika nan ko sun cika nan haka, sai sanda ruwan ya wuce sannan za a zo a wuce.
Me yasa?
Sabida ruwa.
Ba magudanar ruwa ba hanya.
Ba Magudanar ruwa. Haka ruwan yake zuwa nan gurin ya cika. In ka haura ta nan ruwan zai tafi da su. Shine matsalar da take damun mu a nan area.
A dai wannan unguwa babu, magana ta gaskiya.
Ba asibiti.
Idan wani abu ya faru da daddare, gaskiya sai dai haƙuri. Za ta kai kamar titin Badaru Fima sannan a je a samu asibiti. Muna zuwa can Gwagwarwa, muna zuwa asibitin Kuroda, daga nan kuwa babu asibiti.
Sai mun yi tafiya kwa mai nisa, don tafiya sai akalla ba a ƙasar ba sai ka ba da 300 daga nan za a kai ka asibitin da za mu je. Idan ka kira ma mai adaidaita ba zai kai ka ba saboda ba hanya garanti. Ko kai da kafar taka sai ka shiga ta nan lungun ka fita ta nan lungun kafin ka je. Idan yaron ka ne yake zazzaɓi kafin ka je nan, yaro na da ba shi da lafiya na ɗauke shi a suma sai kemis na je. Kafin ƙarasa asibitin zai iya shiga cikin wani hali. Sai kemis na je aka mai agajin gaggawa. Ka gani? Sai an yi magana a ce muna da gwamnoni, muna da shugabanni. 'Ya'yanmu ba su da magana su ce Abba Gida Gida, wallahi mu ba mu gani a ƙasa ba gaskiya. Ba mu gani ba, saboda haka ba wanda za mu ƙara zaɓa, ba inda za mu je filin zaɓe. Nan aka zo aka ce mana jam'iyyar Abba Gida Gida tana buƙatar 'yan shara. Aka ebe mu muka je muka kwashe kashin gardawa a Sabon Gari har da mushen kare. Za a biya mu, ba a biya mu ba, duk dan mu rufa a kan mu asiri. Muna sa ran za a ɗauke mu mu samu aikin yi, ba mu samu ba. Matan da suka ranci kuɗin mota suna da yawa, suka je suka yi wannan aikin ba a biya mu ba. A lokacin tun Allah ya ji kan rai ɗan zago muka dinga zuwa, sai dai ya zo ya shirya mana ƙarya ya zube mu, ya ce yana zuwa, ya hau wata mota mai taya a baya ya ware ya ban mu ya zagaya ta baya. To mu dai har ga Allah muna da haƙƙi. In ma ba a ba mu wancan haƙƙin namu ba, a taimaka a zo a yi mana hanya, sai a huce mana wancan fushi na baya.
Wanda suka dame ni yanzu daga rashin lafiya ta sai gidana shine ya dame ni.
Wace rashin lafiya ce ke fama da ita?
Jikina ne ba ni da jin daɗi da hanya kuma a yi mana ahuwa.
Ya za ki bayyana yadda gidan naki ya samu matsala da kuma yanayin lalacewar hanya a wannan yanki?
Zubewa ya da aka yi damuna.
Ruwan sama ne kenan?
Eh, ya kware. Yawwa, ya kware. Duk ɗakuna sai godiya. To muna ta neman alfarma a taimaka mana.
Ba ku da magudanar ruwa a wannan yanki da tituna?
Ga shi babu. Ai mana ahuwa dai. Yawwa, ai mana alfarma.
To muna godiya.
Yawwa, ai mana alfarma. To kuma a san da mu, a san da zaman mu. Allah kuma ya ƙara rufa mana asiri, ai mana addu'a kuma Allah ya bani lafiya. Kun ji?
Amin.
Yawwa, na gode, na gode.
Ya muke yi, wayansu ma sai dai su haihu a hanya, wasu ma su mutu. Sai dai mu nemi masu likitoci, ko sun iya ko ba su iya ba, su kai mana ɗauki.
Ba ku da unguwar zoma ta gargajiya?
Ba mu da ita. Ba mu da ita. Yanzu zamani duk ya hana unguwar zoma saboda ana gani da asibiti ba za a yi ba, kuma ba mu da asibiti. A taimaka mana don hasken Annabi. Duk a daidaita sahu gari banza ma ba sa zuwa. In sun a ɓacin lokaci ya su ce titin Badar ba ta da hanya, ba za su zo ba, su ba sa son shiga titin Badaru. To mu kuma ya za mu yi tun da mu dai Allah ya ajiye mu a wannan guri, wani ma haya ike yi, wani ma gidajensu ne, amma kuma Allah ya sa ba mu da hanya. Kuma kun gani da kyar kuka shigo.
Makarantar boko duka duk ba su san da shi ba. ‘Ya'yanmu ga su nan ba makaranta, ba mu da cikakken makaranta, babu hanya. Makaranta in yau aka yi ruwa ba yanda za mu yi ‘ya'yanmu su je makaranta. Kayansu su yage, sai dai mu za mu karmi karmi mu ɗinka ma ‘ya'ya makaranta su tafi. Ba shi, ba wani littattafai, ba wani taimakon da ake ba wa na makaranta, duk babu. Haka nan ga ‘ya'yan nan yanzu haka a maganar da nake maka, ‘ya'yan nan sama da mutum 100 a nan wurin ba su zuwa makaranta. Saboda ba taimako. To taimako ba manya a ciki. Ba manya a ciki.
Ba ku da makarantar ne?
Akwai makarantar, to makarantar in kaje, in yanzu kaje makarantar zaka ci musu suna ƙwallo.
Ba malamai.
Ba malaman kirki. Malaman in an magana sai su ce wani su je kawai za su yi, ba a biya su ba. To ya za su yi su karatu? Ka tura ɗa makaranta, ka je ka cimma yana ƙwallo, ranka zai yi daɗi? Gobe za ka tura shi? Ko kuma in ka ce musu su je makarantar, yaran in suka je ba makarantar kawai malaman ma kan su zo yaran sun je su gaji da zama su dawo abin.
Ba mu da makarantar boko a nan.
Kwata-kwata?
Ba makarantar boko.
To ya muku
Daga nan, to daga nan dai suna tafiya, wasu su tafi zango can, zangon Rimi, wasu su tafi Ɗan Tamahe, wasu su tafi Ɗan Kunkuru, wasu su tafi Gayawa. Amma mu a nan yankin dai gaskiyar magana babu makarantar boko. A to wata tafiya za ta kai kamar kilomita 5, wata 4. Yana ganin mafi kusa dai ita ce za ka samu kilomita kamar 3.5 haka. Amma dai ba wadda za a ce kilomita 3 za a samu inda makarantar boko take a nan mu nan yankin namu. Islamiyya akwai wadda muke yi a cikin unguwanni haka, mutane su haɗa kansu a samu malami a riga ɗan an taimaka masa dai da kuɗin Laraba, wata ran ma a kawo, wata ran ma kuma ya zama ba a kawo ba. Amma ba babu ginanniyan makarantar islamiyya ma, duk temporary ne. Idan damuna ta zo lokacin ruwa, to yara in an ga garin ya ɗan tsatsata sai a je a yi. Idan kuma babu, akwai yanayin ruwa, to kowa sai ya haƙura ya zauna a gidansu, tunda babu wata makaranta wadda take a rufe wadda za a iya shiga a yi karatu gaskiya. To gaskiya ga sunan kan suna ta yawo ko ina, saboda ai shi ilimin abin da yake ɗauka shi ne yake ɗaukan hankalin yaran. Kowanne gari ya waye ka tura yaro ya tafi makaranta, to an waye gari da ruwa, lokacin makarantar ya riga ya yi nisa. In yaro ya tafi makaranta maybe za a ce za a dake shi, ko kuma hanyar ma ta cakwalkwale, kaga da yanda hanyar take, ba ma ta inda yaron ko da ruwan ya ɗauki sai an samu kawa awa 3, awa 4, sannan ma za a samu a riƙa ɗan zirga-zirga. Ko kana cikin gidanka ruwa ya sako, sai dai kai ma ka haƙura. Ko kasuwa za ka tafi ko wani sana'a ka dai ba zai yiwu ka tafi ba, saboda ruwan yana barazana da mutane.
Matsalar tsaro da muke fama da ita a areas, sabida muna fama da ita sosai, duk da muna da kwamiti dai wanda muke taimaka sosai a garin. Ni ne mai masallacin Zangon Gabas, gidan shanu. Sabida haka muna neman taimako wajen mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir, da ɗan majalisa zuwa chairman ɗin Ungogo Tijjani Ahmad, da fatan insha Allahu za su taimaka mana.
In ka fito da daddare nan ina za ka dusa? Saboda haka kowa ya riga ya shiga gidansa ya kulle, in ba ma 'yan bijilanti ɗin ba da suke ƙoƙarin zazzagayawa. To sai ka ga abubuwan suna, sai dai wani lokacin ma da safe ka waye gari ka ji an ce an je an ƙwacewa wani abu kaza har gidansa, an haura da makamai. Dole abin da suka tambaya ɗauka ya basu in yana so ya zauna lafiya. In kuma akasin haka, to sai ga sun sassari mutum kuma sun tafi da abu.
Muna so don Allah a taimaka mana da hukuma da gurin yadda dai za a yi a taimaka mana da 'yan daba da suke shigo mana area nan da kuma Eh.
Tsaro kenan. Ba tsaro.
Eh, gaskiya ba tsaro. Sun fi ƙarfin 'yan sanda. A taimaka mana. Mu ai mu ba mu da sakewa, saboda mun zauna za a ce ana gudu, da mun zauna za a ce ana gudu. A taimaka mana domin Allah da hukuma da ƙananan yaranmu. Yawwa, a taimaka mana.
To muna godiya.
Yawwa, a taimaka mana domin Allah, da shaye-shaye na da wani duk a taimaka mana, a kawo mana ɗauki.
A mu mataki ɗaya ne, mun ja hannayenmu mun naɗe. Ba wanda za mu ƙara zaɓa ba. Za a zo a ebe mu a kai mu filin zaɓe a dinga watsa mana 20 10 ba kan mage ya waye. Bokon Gayawa za a tara mu mu ta layi mu zo mu zaɓa a shirya mana ƙanzon kurege. Mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, mun ga abin ba riba. Ƴaƴayenmu ba su da magana, sai an yi magana su ce Abba gida gida. To mu ba mu gani a ƙasa ƙasa a ƙasa ba.
Yanzu gaskiya matakin da muke ƙoƙarin yi, duk wani wanda yake da niyyar buƙatar cewa wai yana so ya mulke mu ko yana neman matsayi, to ya kamata yanzu ya kamata ya zo ya duba mu, ko ba haka bane, ya kawo mana agajin gaggawa, ko da ba a samu biyan buƙata 100% ba.
Hakika mun san ana kula mu, a zahiri za mu gani. To amma mafi yawa ana mana alkawari cewa za a yi, za a yi, za a yi, za a yi. Wani sa'in ma ana ɗan kawo abu haka kamar za a yi irin yanayin kayan aiki haka, amma kuma ba yin za a yi ba. Daga baya za mu ga an ɗauke su, sai dai mu ji shiru.
Domin Allah mun yaba da gwamnatin nan, kuma ni dai har ga Allah idan zaɓe ya tashi, ta dalilin wannan dalili shine zai sa in zaɓi wannan gwamnati mai ci a yanzu. Sabida me? Sabida ko baka ƙaunarsa ka san cewa yana aiki A wasu guraren.
a wasu guraren.
Yawwa, ni na zaga garin nan da kaina, ina ganin ayyukan da yake yi. To zan so a ce ni ma an zo eriyar mu. To amma akwai abubuwan da ake fuskanta na ɓangaren siyasa, sai ka ji ana cewa wai ai wani ɗan siyasa yana wajen, wani ɗan siyasa yana wajen, ai jam'iyyarsa daban.
Mataki in sun sake hannu za mu sake, in ba su sake ba wallahi ba za mu fita ko ina ba za mu yi ba. Ko ina ba za mu yi ba, amma in sun san da mu za mu san da su. Amma wallahi in ba su san da mu ba, wallahi ba mai zuwa ko kwar gida. Ko sun zo sun kawa sai dai su ɗauki kayan su, don ba za mu fita ba, tunda in mun je mun yi aikin kawai da sun samu daga gidansu ya yan uwansu. Mu da ba mu da yan uwa kuma shikenan sai mu je mu sha ranar banza. Ba za a kula da mu ba, kai tsakani da Allah an yi tsakani da Allah kenan. Ai tunda suna son karuwa da naka da na waje, sai ma ka hana naka ka jarumo na gida na waje ka tara don ka samu ci gaba. To ka cire na waje ka je ka sa naka na gaba, to ya ne za mu yi mu fita? In dai har suka zo ba su sake hali ba, wallahi ba za mu fita ba, in dai ba su san da mu ba. Yawwa.
Magana ta gaskiya, ni wannan dan majalisa dan wajen marigayi Aminu Sa'adu shine zan masa uzuri tun da yanzu ya hau, ko ba haka ba? Marigayi Allah ji kansa ya iya yinsa, amma da kaman Sanata Rufai Hanga da kaman Honorable Sani Wakili, Sani Wakili ba abin da ya mana, ba abin da ya mana, saboda haka sai mun canza shi.
Ba za ku zaɓe shi ba?
Ba za mu zaɓar ba.
To gaskiya muna roƙon su su taimaka mana su ceto mu da mu da 'ya'yanmu daga cikin wannan hali da muke ciki. Gaskiya saboda musamman ma shi ɗan majalisa, wannan maganar hanyar ya san da ita, kuma shi ma gwamna ya san da ita, domin akwai lokacin da wannan cikin damuna da nake gaya ma yana ɗan barazana da rayuwar mutane. Akwai lokacin da ya turo kwamishinan ayyuka, yana ganin wajen sau uku yana shigowa wannan hanyar. To amma tun daga lokacin da yadda suka tafi, to ba su ƙara dawowa ba. Muna da roƙo ga shugaban gwamna, do Allah do annabi, saboda mun san dai abubuwan da yake yi, kuma musamman ma wannan hanyar tamu ba mu sani ba ko mantawa ya da ita, domin shi kwamishinan ma a lokacin da ya zo ina zaune a can mun yi magana da shi baki da baki, ya ce wannan hanyar mu ci gaba da addu'a in Allah ya yarda. Gwamna ya ce shi bai taba ganin ma wuri wanda yake a cikin birni, ya ce ma a tsakiyar birni ma wannan gurin yake, ce Ungogo ai tsakiyar birni.
Gwamna ya taɓa zuwa?
A gwamna gaskiya bai zo ba, kwamishina dai ya zo, kwamishinan ayyuka, amma gwamna gaskiya bai taba zuwa ba. To shi kwamishinan shi yake ba mu labari a nan wajen. To amma dai tun daga wannan tafiyar da ya kuma shi ma har yanzu ba mu ƙara jin ɗuriyar an ce za a yi aiki ko kuma ba za a yi aiki ba, ana dai ba mu labari. Amma shi ɗan majalisar tarayya ya mana alkawari ya fi so shurin masaki wanda ike kai yanzu ya yi alkawarurruka. To amma idan aka same shi a wajen taro yakan iya faɗa cewa zai yi wannan hanyar ta titin Badaru, amma har yanzu mu dai ko cokali na ƙasa ba mu taɓa gani an kawo ko kuma an zo da wata mota tana ƙoƙarin ƙwaƙule wurin a zo a gyara mana ba. Wallahi bai ƙara zuwa ba har yanzu tun wani taro da muka yi da shi kusan shekara 2. To yanzu dai muna neman alfarma da Allah mai girma gwamna, mun san wannan aikin aikinka ne. In dai aka ce ga mutane cikin wani hali, tunda mu ɗinnan mutanenka ne, duk abin da ake yi na harkar gwamnati dai ya kamata mu ma a zo a taimake mu.